A bidiyon da na yi wanda ya gabata, mun tsaya a nan wajen ne wanda nake ce muku a ci gaban bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi task. To yadda za a yi task ɗin shine za mu fara daga na ƙasan nan. Akwai dalilin da ya sa zan fara da shi. Kana shigowa, abin da za ka yi, ka taɓa wajen da aka ce ma "go to do task". To kana taɓawa, in ya buɗe maka zai kamo maka pejin Discord. Wanda a wancan lokacin, ko kuma in ce a bidiyo na na farkon, mun tsallake wajen Discord da muka shiga pejin ba mu verifying ba. To in already naka yana kayi login dama, zai kawo ka waje kamar haka. To sakamakon a wancan karan ba mu yi verifying na wannan wajen ba, shi ya saka ya sa mana failed ɗin nan. Ka tabbatar yana kan desktop site ɗin nan. To gashi nan na mai da shi desktop site. Za ka zo ka taɓa wajen da aka ce maka back ɗin nan bayan ka mai da shi desktop site kenan. Sai wajen welcome ɗin nan shi ma za ka taɓa shi kamar haka. Za ga wani wajen ce ma verify, shi ma za ka taɓa shi. Sai kuma ka zo ka taɓa wannan da aka ce maka verify again ɗin nan. To shi kenan, za ka ga sun nuno ma kamar haka. To abin da za ka yi kawai shine sai ka taɓa continue. Again ka ƙara taɓa continue. To daga nan kun ga sun ba da wani rubutu ga su nan a nan layi. To za ka haddace su, sai ka taɓa enter captcha ɗin nan, sai ka saka su a wajen. Sai ka danna enter captcha. Sai ka rubuta su N9Y, sai ka danna submit bacin ka rubuta. Yawwa, to yayi. To kun ga yanzu ya samu "you have verified". To kai ma zai yi maka wannan verifying ɗin. To bacin ya gama verifying ɗin, yadda za mu yi task ɗin shine za mu zo nan wajen, gashi nan an saka muku MGO posting. To za ka taɓa shi kamar haka. To kun ga ya buɗo mana cikin ainihin page ɗin da muke son shiga. To sai ku taɓa wajen da aka ce za ku iya aika saƙo. Gashi nan a ƙasan nan. To in ka taɓa, abin da za ka yi, ka tabbatar babu kowane rubutu a wajen. Sai ka rubuta @MGO. To kana rubuta ma sai zai nuna maka MGO posting. Sai ka taɓa shi na sama na ko faucet ne, gashi nan dai kamar yadda kuke gani. To abin da za ka yi yanzu shine za ka zo ka taɓa wannan extension ɗin naka, sai ka shiga cikin Mango Wallet, sai ka kwafi wannan address ɗin naka, sai ka taɓa wannan abin da in ce muku layer, zai dawo da kai zuwa Discord ɗin, gashi ne ka ƙara taɓawa. To shikenan, sai ka aika wannan saƙon wanda gashi nan. Kar ku manta na yi tagging ɗin MGO posting. To a gaban shi sai ka saka shi address ɗin da ka kwafo. In baka yi daidai ba ka tura, task ɗin yau ya wuce ka, baka da damar gyarawa sai bayan awa 5. To sai ka kula da kyau, sai ka yi kamar dai yadda na yi nan. To shikenan, in ka saka sai ka danna wannan arrow na jikin keyboard ɗinka, shine a matsayin send kenan. To yanzu na tura, gashi nan kamar yadda mutane suke ta turawa. In ka bashi minti 2 already zai gama maka da abin da zai yi. Za ka zo ka taɓa wajen da aka ce maka extension, sai ka taɓa wallet ɗinka, sai ka jira. In dai ka ga an saka maka wannan 0.5 ɗin, to task ɗinka ya yiwu. To ba mu tafi zuwa gaba, sai mu dawo ainihin page ɗinmu da muka bari na wajen task ɗin. To sai mu danna submit. To in ka danna submit zai tsaya ma kamar haka, sai ka yi back, zai dawo da mu page ɗin da muke yin task ɗin. To kun ga point ɗin ya ƙaru ya koma 205. Wannan task ɗin mun gama shi kenan. To saura kuma wannan task ɗin na BinDex app, shi ma da ka taɓa shi. Daga nan shi ma still zai nuna maka waje kamar haka. To in kana amfani da Android phone ne, in ka duba link nan na farko na saman nan, Da shi za ka yi amfani. In kuma kana amfani da iPhone ne, ga nan na Apple. To za ka taɓa wannan na sama, ni da Android nake amfani kenan. To zai nuna ma ka yi downloading ɗin wannan application ɗin. Za ka jira shi ya gama downloading, sai ka installing ɗinsa. Kana installing ɗinsa, sai ka buɗe shi akan wayar taka, zai nuna maka waje kamar haka. Wannan passphrase ɗin da ka yi amfani da shi tun a farkon buɗe Mango Wallet ɗinka, da shi za ka yi amfani ka saka a wajen da aka ce maka import ɗin nan. Passphrase ɗinka da ka yi amfani da shi lokacin da za ka yi rijista ka buɗe Mango Wallet, shi za ka sa a nan wajen. Ina fatan kun fahimta. To in ka sa ka danna confirm import, zai nuna maka waje kamar haka. Sai ka taɓa nan wajen da aka ce maka custom network. Gashi nan za ka ga nan wajen an ce maka Mango Testnet, sai ka taɓa shi. To daga nan shikenan, kana zaɓen Mango Testnet, zai nuna maka waje kamar haka. Sai ka zo ka nan wajen DApp, sai ka taɓa searching, sai ka rubuta Mango. Gashi nan zai kama maka Mango Network Testnet. Daga nan zai ce maka ka yi connect. Sai ka taɓa ka yi connect ɗinsa da shi ainihin BingX application ɗin. To gashi nan ya yi connecting kamar haka. Daga nan sai ka yi ta scrolling down, sai ka zo ka taɓa nan wajen da aka ce ma joining ɗin nan. Sai ka ƙara yin ƙasa, ka zo ka wajen da aka ce maka BingDex app, sai ka taɓa shi. Sai ka zo ka taɓa nan wajen da aka ce maka click to get gas fee ɗin nan. To shi kenan, kai haka wannan transaction ɗin ka gama shi. In ya gama searching ɗinsa da komai, zai ɗora maka abin da kai na task. Za ka iya ci gaba da task ɗin a cikin application ɗin, sannan kuma za ka iya komawa can cikin Mises Browser ɗin domin ka ci gaba dai. Yanzu already mun yi wannan, mun yi wannan, saura kuma BingDex Beta DApp. To yanzu ba mu yi shi a gudan, ba mu tafi zuwa cikin Mises Browser ɗin mu yi shi kawai. To yanzu gashi mun dawo cikin Mises Browser ɗin, za mu ci gaba da yin task ɗin. Mun yi biyu, saura ƙwaya uku. To yanzu ba mu yi na saman nan Mango Swap, tunda mun mallaki Mango ɗin a cikin shi ainihin wallet ɗin namu. To gashi na farko sun ce Mango back to USDT. To sai mu taɓa go to task. Daga nan yana buɗewa pejin nan, sai ka taɓa connect ta saman nan, sai ka taɓa nan. To shikenan, sai ka yi connecting. In yayi connecting, sai ka taɓa ka zaɓi shi ainihin Mango ɗin. Wani sa'in in ka taɓa ba zai yi ba, sai ka ƙara maimaitawa. To yanzu gashi nan yayi, amma kuma na fi tunanin na farko nan shine Mango yau. To gashi nan na sa Mango ɗin. Ƙasa kuma sai mu saka USDT. To sai mu yi swapping ɗin. Misali ba mu saka 0.3, za ka iya sa ko nawa kake so tunda kana da 0.5. To sai ka danna submit, ka yi approving. To sai ka danna approving ɗin. Shikenan, zai ce ma success, ya yi kenan. To yanzu ba mu yi back. Wani sa'in back ɗin ba zai yi ba, ka taɓa layer ɗin nan, sai ka taɓa shi ainihin page ɗin kawai. To yanzu tunda mun yi na farko, sai ka taɓa mai submit. Na biyu kuma za mu yi USDT back to MAI. To shi ma za mu taɓa go to task. Za mu taɓa USDT, sai mu taɓa kuma MAI. To wannan kan ba in sa max ma kawai. Sai kai submit. Shi ma dai za ka yi approving kamar yadda kai na wancan nan. To shi ma success. To ba za ma ka fita a nan ɗin ba, sai ka taɓa wayannan arrow sama da ƙasan nan. Kun ga MAI ɗin ya koma sama, USDT ƙasa, shi ma ka danna max. To wani sa'in ba dai yi ba, sai ka yi refresh. To yanzu da na yi refresh, gashi nan coin ɗin ya zo, sai ka danna wannan submit.
To shi ma success. Sai ka taɓa layer, sai mu dawo pejin mu, sai ka taɓa submit a duka ƙwaya biyun, tunda yanzu duk biyun muka yi tashi ɗaya. To gashi nan dai shin gun sun sa complete. To dai an gama na, sai mu back, sai mu zo mu kan na biyun nan, Mango Bridge. To shi ma na farko dai za mu yi Mango to BSC. To za mu taɓa go to task. To daga nan in ya buɗo mana feji kamar haka, da buƙatan mu yi connecting ɗin wallet. To kafin nan za mu taɓa nan wajen, sai mu zaɓi shi Mango ɗinmu. Na biyun nan kuma sai mu zaɓi MBNB. To sama nan za mu taɓa haka, za mu yi connecting ɗin wallet. To ƙasan nan kuma dolen dole ana da buƙatan mu yi amfani da MetaMask. To yadda kuwa za mu yi mu samu MetaMask ɗin ta zo ta nan, dole za mu yi haka, ka taɓa layer ɗin nan, sai ka taɓa new tab, sai ka taɓa searching ɗin nan, sai ka rubuta MetaMask extension, gashi nan kuma kamar hakan nan, MetaMask extension, sai ka yi searching, sai ka shiga link na farkon nan. To zai nuna ma waje kamar haka, sai ka zo ka nan wajen, sai ka taɓa add to Chrome. Kamar yadda ka yi adding ɗin Mango wallet ɗin, shi ma yana buƙatan ka yi adding ɗinsa extension ɗin akan ita browser ɗin da kake amfani da ita. To yana ɗaukar lokaci sosai kafin ya gama. To in ya gama za ku ga shi da kansa zai shiga da kai cikin MetaMask. To sai ka danna a kai importing ɗin wallet. Nan za ka iya sa kowane wallet kake da shi wanda ka ga dama. In ka ga dama ka yi amfani da the same wanda ka yi amfani da shi a Mango wallet. In ka ga dama kuma ka sa passphrase na kowane wallet ne ma zai yi, in dai kana amfani da shi. To ga shi already na saka passphrase ina. Daga nan sai ka danna continue secret YY, sai yana buƙatar kuma password. Za ka iya sa ma duk wanda ka ga dama. To ni ba saka mishi kawai zirka, sai ka ƙara maimaitawa. Sai ka danna nan da aka ce maka "I understand YY" ɗin nan, shikenan. To ka buɗe wallet successful. A yanzu za mu iya amfani da ita. To kafin mu je amfani da ita, za ku danna wannan ɗigo uku na saman nan. Za ku zo wajen da aka ce shi ainihin ina extension ɗin ma ke yau, gashi nan. Za ka taɓa extension. A nan wajen in dai nuno maka wasu wallet fiye da Mango da MetaMask ɗin nan, to da buƙatar ka kashe su. Amma su Mango da MetaMask ɗin ka bar su a yadda suke. Domin ba kashe wani wallet ɗin ba, kama akwai wani mai 99 zai ta damun ka ne in ka zo yin connecting ya ƙi. Yanzu za mu taɓa layer ɗin nan, sai mu dawo ainihin wajen da muke. Yawwa, gashi nan wajen da muke wajen swapping ɗin. To da buƙatan ka yi refresh domin ya karɓi canjin da kai. To yanzu sai mu taɓa nan, sai mu zaɓi Mango a farko, na biyu mu zaɓi NBNB. Nan mai connecting ɗin wallet ɗinmu na farko, nan kuma MetaMask ɗin za mu yi connecting. Kun ga da ne adding ɗin extension ya nuna ai connecting. To zai kawo ka zuwa wajen, sai ka danna connect. Amfanin saka browser ɗin as default kenan. In baka sata ba, in ka zo nan zai baka matsala. To yanzu shikenan, ba mu swapping ɗin Mango kamar misalin 0.2, nan Mango to USDT za mu saka shi. To gashi nan kamar haka, kar ku manta Mango to USDT. Nan na zaɓi Mango, nan USDT. Nan kuma na zaɓi BSC, nan ma USDT. To sai ka danna submit. To kana danna submit zai nuna maka ka yi approving. To za ka jira shi ya ɗan gama loading ɗinsa. To gashi nan, sai ka danna approving bayan ya gama loading. Shikenan, sai ka jira shi ya gama. To wannan transaction ɗin mun riga da mun gama shi.
To yanzu ba mu back mu ga wanne ne na biyu. To tunda mun gama shi, za mu danna mai submit. To sai kuma na biyun nan wanda aka ce Mango ETH, za mu zo mu taɓa go to task. Da buƙatan mu fara zaɓen Mango ɗin, sannan mu zaɓi USD, sai mu connecting ɗin wallet, nan ma sai mu connecting. To nan kuma muna da buƙatan mu canza mishi network. Za mu yi amfani da ETH ne to USDT. To sai mu zo mu taɓa 0.3, sai kuma mu danna submit. Task ɗin duk suna da kusan kamanceceniya, amma na gaba da wannan shine rigima, shine wanda zai ɗauka mana lokaci sosai. To already shi ma wannan an gama shi, da buƙatar mai back sai mu taɓa submit. To sai kuma wannan na ƙasan, watan BSC Mango. Shi kuma wannan da ake yi, dole sai ka kasance kana da BNB testnet a cikin MetaMask naka. To yanzu ya za mu samu wannan? Za mu taɓa layer ɗin nan, sai mu taɓa plus ɗin nan, sai mu taɓa searching, sai mu rubuta BNB, sai mu saka pausing, sai ka yi searching. To link da zai baka na farkon nan sai ka taɓa shi. To shikenan, zai shigo da kai nan wajen, zai ce ka yi requesting ɗin BNB. To dole dole kafin ka samu wannan BNB testnet ɗin da za ka yi amfani da shi, sai kana da BNB normal akan shi ainihin MetaMask naka. To yanzu ba mu shiga cikin MetaMask ɗin namu muga. In ka shigo cikinta, da buƙatan ka yi switching ɗin network ɗin ya koma BNB domin ka ga kana da BNB ko baka da shi. Gashi nan za ka taɓa adding BNB, za ka yi approving. To daga nan gashi kamar yadda kuke gani, ina da sauran BNB wanda in ke ga ya kai 0.002. To ka kasance dai kana da wannan a cikin wallet ɗinka, amma baka da shi za ka iya neman mai gas fee ya sayar maka in kana so ka yi task ɗin nan kenan. Sannan kuma kar ka manta, in ka gama yi ba za su taɓa maka kuɗinka ba, ko fitika ba za su taɓa ma ba, amma dai ana buƙatan kana da BNB ɗin ka gwada. To yanzu sai ka kwafi shi address ɗin naka na BNB, kai receiving kamar haka, sai ka kwafe shi, sai ka minimize, mu koma cikin website ɗin da za mu samu testnet BNB ɗin. To sai ka yi pasting ɗin shi address ɗin da ka kwafo a nan wajen. Bayan ka yi pasting ɗin address ɗin, sai ka taɓa send 0.03 BNB. To gashi nan sun kawo captcha verification wanda kowanne da irin nasa. A dai wannan maganar da suke shi ne holding ɗin wannan, sai in janyo shi in sa shi a gidan nan. To sai ka danna verifying. To gashi nan sun ce you got 0.3 BNB na testnet kenan. To shikenan, tunda mun same ta yanzu za mu taɓa layer ɗinmu ne, sai mu koma ainihin page ɗin da muke task ɗin. To yanzu bayan mun mallaki BNB testnet, da buƙatar mu zo nan mu fara saka BNB testnet a nan wajen. Gashi nan kamar haka. To sai mu danna connect, sai kuma nan shi ma mu danna connect. To daga nan za ka ga abin da ka samu na testnet ɗin a nan. Ko za ku ga 0.3 ne. Sai ka zo nan ka saka 0.1, sai kuma ka danna submit, sai ka yi approving. To ya sa transaction has been submitted. To shi kenan ya yi. Sai mu yi back, sai mu zo mu taɓa submit ɗin. To saura last one wanda za mu yi shi mai suna ETH/mango. To shi ma fa dole da buƙatan a nemo ETH testnet. Yadda za ka yi haka kuma, za ka taɓa layer ɗin nan, sai ka taɓa new tab, sai ka taɓa searching, sai ka rubuta Sepolia.
Sorry, Sepolia ETH pausing. Wannan gashi nan kamar yadda kuke gani. To in ka taɓa, sai ka yi amfani da wannan. To kana shiga ciki, shi ma zai buƙaci ka ɗauko wallet address naka na Sepolia. Amma wani sa'in dole sai ka yi sign in a cikin website ɗin kafin ka iya yi. To amma yanzu bari mu gwada saka address ɗinmu na ETH ɗin. Za ka taɓa layer ɗin nan, sai ka shiga cikin MetaMask naka, sai ka zo ka taɓa ka mai da shi Ethereum mainnet, sai ka danna receiving, sai ka yi copy ɗin address ɗin, sai ka ƙara danna layer ka fita daga MetaMask ɗin, sai mu koma wajen da za mu karɓi testnet ɗin. To za ka sa address ɗin, sai ka danna receiving. You are signed out. To kun ga dole sai ka yi sign in ɗin kenan. To sign in ɗin ka taɓa, in baka yi register a cikin website ɗin ba, dole da buƙatan ka saka email naka da waye ka yi register. To ni already na yi register, ba ni sign in ɗin. To yanzu gashi ni nan na yi sign in, in kun duba za ku ga hoton logo na ma ya fito. To dole da buƙatan kai ma sai ka je ka yi sign in ko ka yi register a cikin wajen kafin ka iya karɓar wannan BNB testnet ɗin. To yanzu ba mu zo in saka address ɗin. To shikenan, gashi nan ya ce maka ya tura maka ga recipient, ga waye waye dai can ta matse musu dai. To shikenan, baka da matsala, zaka bar shi ya gama kamar minti 2 zuwa 3 ko zaka ɗan bashi lokaci. To yanzu yayi, gashi nan transaction ɗin yayi, sun tura mu wannan network ɗin. To yanzu mu ƙara taɓa layer, sai mu koma wajen task ɗinmu na ETH ɗin. Wani sa'in in ka dawo da buƙatan ka ke yin refresh domin yake karɓan sauyin da aka samu. To yanzu nan za ka taɓa, sai ka taɓa ETH. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To sai ka danna connect. Sai kuma ƙasan ma ka danna connect. To kun ga sun turo mana ETH ɗin da za mu yi testnet ɗin. To sai ka danna 0.05, sorry, 0.02, ko 1 ne ma ka saka zai, ko nawa amount dai ka sa zai. To shikenan, shi ma wannan mun gama nasa. Kawai abin da za mu yi, za mu koma ainihin pejin mu na wajen task ɗin. To gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka danna shi ma submit. To shikenan, sai ka yi back haka. To mun gama da shi wannan task ɗin gabaki ɗayansa, dama shine mai wuya. To sai kuma na ƙarshen nan shine wannan. Sannan kar ku manta, in kai wannan task ɗin na yau da yayi wuya kamar hakan nan, to kullum in ka zo za ka yi ba zai baka wuya ba, saboda kana da su Ethereum testnet da BNB testnet ɗin, kuma komai naka a connect yake, kawai cikin minti 5 ma za ka yi ka gama. Sannan kuma task ɗin ba wai dole sai ka yi ba ne, in dai ka yi rijista sai baka 200 point ɗin nan, in ka ga ba ka ke iya yin task ɗin ba, za ka bar shi haka, amma kuma haka ba za ka samu abu da yawa ba kenan. To yanzu wannan yanda za mu yi shine za mu yi swapping ɗin AI USDT, sannan kuma mu yi swapping ɗin USDT back to AI. Yadda za mu yi, kawai za mu taɓa nan wajen da aka taɓa mana go to task, kawai dai shigo da kai nan wajen, ka tabbatar kana shigowa ka yi connecting ɗin wallet ɗinka ta saman nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani zan yi. Wani sa'in kun zo nan zai samu ku wannan kwaɗon, ya ku taɓa kan kwaɗon, sai ku sa security ku na shi Mango wallet ɗin. Bayan ka sa, sai ka danna unlock. To Mango wallet ɗinka zai buɗe, ka taɓa shi hakan nan, ya kai selecting. To gashi nan, sai ka danna connect. To shikenan, sai ka taɓa nan AI ɗin nan da kake gani, wannan jan wajen, zai shigo da kai waje kamar haka. To abu na farko da za mu fara yi shine, tunda ba mu da AI muna da USDT, za mu taɓa buy, sai mu taɓa limit, sai mu mai da shi market. Sai misali mu ja kaman 50%, sai ka danna buy. To zai nuna maka kai approving shi ma bacin ya gama loading ɗinsa, sai kai approving. To daga nan shi ma zai ɗan yi wani loading ɗin wanda in ya gama shi kenan, sai ka dawo ka taɓa sell. Sai kuma shi ma ka taɓa masa 50% ko 100%, whatever, duk abin da ka ga dama. To sai ka danna sell shi ma. In ka danna sell zai nuna ma shi ma again ka danna approving. To ga shi dai kamar haka. In ka yi approving ɗin shi kenan, shi ma in ya gama loading ɗinsa zai fito maka. To shi kenan, wannan task ɗin mun gama shi, za ka yi back.
Za ka ƙara yin back, duk sai ka taɓa musu submit. Sun sa complete a lokacin ma 15 point. To za ka yi back. Bacin ka gama wa'innan task ɗin, in ka duba nan za ka ga point ɗinka suna ƙaruwa. To yanzu point ɗin namu akwai task ɗin da yake pending bai gama ba, yasa ba su gama hawa ba, amma da za ka ga wajen 240 wani abu ne. To a kullum dai in ka yi wa'innan task ɗin kana da ƙarin point. In kuma kana so ka yi inviting, za ka iya amfani da nan wajen kai copy invitation link ɗinka ka tura wa mutum. To anyway, yadda dai ake yin farming ɗin shi Mango kenan.